Mutum da Duniyarsa, kashi na 13. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk tsanani yana tare da sauƙi, sauƙi yana tare da tsanani. Mai haƙuri yana cimma nasara a rayuwa, mai kyauta kuma baya rasawa. Duk wanda ya ji tsoron Allah a lamuransa, to Allah zai kawo masa mafita. Ka manta da damuwa ɗan uwa, ka fuskanci rayuwarka. Kowa ka gan shi a duniyan nan, to da abin da yake damun shi. Duniya makaranta. Alhamdulillah. Wannan kenan cikin littafin mu mai taken Mutum da Duniyarsa, ya dace ya gyara kayansa da kansa. Kashi na 13, Bilin Abdul Marubuciya. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, yayin da Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi a madadin Bilin Abdul da Mamar Joli, ni ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya mutan Najeriya da Nijar gare ku. To wannan kenan. A yau ba ƙaramin ruɗu Jidda ta shiga ba saboda tambayoyin da Malam Aliyu ke zaƙulo musu masu mugun wahala da tsunduma ƙwaƙwalwa dogon nazari da tunani. Kasancewar an fara da wuri kuma ƙasashe uku ne, sai kawai fafatawan ya ɗauki lokaci kaɗan aka gama da wuri. Najeriya ita kaɗai ce ta kai wannan mataki a yankin Afirka. Bayan kammaluwar gasar, su Jidda da manyan suka koma gefe, su manyan malamai suka buɗe koma bayan fage domin tantancewa da duba yadda gasa ya kasance, yayin da wajen taro ci gaba da gudana, ana gudanar da lecture da wa'azi mai shiga jiki da ratsa jiki da kuma kashe jiki baki ɗaya game da rayuwar duniya. Ba a samu nutsuwan sanar da sakamako ba sai da aka yi sallar azahar. Kowa kunnensa a buɗe yake da fatan ƙasarsa ta zo na farko. Waje ya yi tsit, an zuba wa manyan malaman nan idanu da suke magana ƙasa-ƙasa. Bayan kammalawa ne aka kira Azra Asin mai wakiltar ƙasar Turkiyya, wadda ita ce ta zo na uku. Baki ɗaya waje ya ɗauki kabbara. Azra ta fita inda ake buƙatar ganin ta. Bayan jinjina da ya ba mata da kuma yi mata fatan alkhairi da ƙara mata ƙwarin gwiwa, aka ba ta kyautar da ta samu da kuma kyautar da ta samo wa ƙasarta. Gaban Jidda na faɗuwa da wasiwasi, ta farko ita ta farko ce ita ko ta biyu. Tunaninta ya katse ne daidai lokacin da ta ji ana shelanta kiran sunan Arwa Sayyad mai wakiltar ƙasar Saudiya, wadda ita ce ta zo ta biyu. Ita ma ta samu kyaututtukan da suka fi na Azra tare da fatan alkhairi, inda 'yan Saudiya sun yi matuƙar murna duk da dai sun yi burin su zo na ɗaya. Jikin Jidda ya yi mugun sanyi, a zatanta an cire sunanta ne, sai ta ji ana ƙwala ma sunanta kira, Jidda Zakari Yaro, Najeriya. Sosai sosai jikinta ya ɗauki rawa, sai da taimakon Ummu Sulaimu sannan da suka zamo ƙawayenta ta miƙe. Tafiya take tamkar za ta faɗi saboda sassarfa da idanun mutane, ga laluranta na tsoron maza, kasancewar inda za ta je yana cike da maza. Ubangiji ya sauƙaƙe mata lamarin ne dai kawai, da ƙyar ta iya ƙarisawa gare su da doguwar addu'a da ta samu ta iya yi. Isanta ke da wuya kuwa, doguwar addu'a da zinzina manyan malaman nan suka yi ta yi mata, da ita da iyayenta da malamanta da kuma ƙasarta sosai da sosai, kafin nan a damƙa mata kyautar nasararta da kuma kyautar da ta samu na ƙasarta da kuma kyaututtukan da sauran manyan malamai daban-daban da manyan attajirai na ƙasashe daban-daban suka bata. Wannan gagarumar musabaƙa da ta ce, kuka kawai Jidda ta sakar musu har da shishsheka, inda mutane da dama ke taya ta murna, musamman ma mu 'yan Najeriya da yake mu ne a cikin farin ciki. Aliyu da ke murmushi ya sa hankici bai ɗauki hawayen da suka cika masa ido. Haka Uncle Yahaya, Malam Mustapha, Malam Abdurra'uf, Sarkin Musulmai da dai sauran mutanen da suka halarci taron 'yan Najeriya suna tare da farin ciki. Anti Siyama zi take tamkar ƙanwarta sai da suka fito ciki ɗaya, duk daɗi ya cika ta. Abubuwa suka ci gaba da gudana kafin a gama taro a tashi lafiya. Masu murna na yi, masu kuka na yi. A ranar su Jidda suka baro birnin Riyadh suka koma birnin Makka. Kowa ji yake da Jidda, sai nan nan ake da ita. Malam Abdurrauf ne ya ɗauke ta suka ci gaba da zagayawa a birnin Makka yayin da daɗi ya cika ta. Wai yau ita ce ga ta ga sarkin musulmai, ga manya-manyan malaman ƙasarta, kowa yana ji da ita. Talabijin da gidajen rediyo da kuma gidajen TV da dai sauransu, ko ina sai nuna ta ake. Abin da ya bata mamaki, bata ga Malam Aliyu ba tun da suka baro Riyadh, ba da shi suka taho Makka ba. Bata dai tambayi kowa ba, amma dai tana da buƙatar ta gan shi matuƙa. Tana kwaɗayin ganinsa ko don godiyar hankicif da ya mata, don ta.
Ta ji dai an ce ɗan Najeriya ne, kuma ɗan mutumin da zuciyar ta ke matuƙar ƙauna da girmamawa ne, wato Malam Abdurrauf. Ashe ma tana sauraron tafsirinsa sosai, bata sani ba sai a yanzu. Uncle Yahaya kam batun faɗa muku farin cikin da ya tsinci kansa ɓata lokaci ne. Labari ya kai Najeriya tuni, hotunan su Jidda da talabishin da jaridu da waye duk ya fara yawo. Lokacin da zance ya kai kunnen su Umma kuwa, kawai kuka ta sanya na daɗi. Tuni labari ya gama zagaye dangin Jidda, kowa burinsa Jidda ya dawo ya ganta, ta dawo ya ganta tamkar ba su taɓa ganin ta ba sun daɗe. Umma ganin ba za ta iya haƙuri ba ne take ta aika Zara ta je ta siyo musu jarida. Tana kawowa suka ƙara kallo, lallai kuwa ‘yarta ce. Bayan sun gama karantawa ta ninke ta ajiye a ƙasar katifanta tare da cewar za ta ajiye tarihi. Zuwa suna jiran zuwan dawowar su Jidda gare su, duk daɗi ya cika su. Lokacin da aka nuna Jidda a labarai, Abba da Hajiya Hindu ruɗu suka shiga na ganin Hindu. Ruɗewa ta yi matuƙa, shi kansa Abba sai da ya ji wani irin jiri na neman kada shi duk da a zaune yake a tsakiyar manya-manyan mutane na malaman musuluncin duniya duka. Duk surutun da Hajiya Hindu take yi bai ma bi ta kanta ba, ya tashi ya shige ɗakinsa saboda wani irin abin da yake ji yana neman kada shi. Hakan sai ta kasance ga Alhaji Garba a can gidansa ma da suka kwaso drama suka dire akan lallai ba Jidda ta zauna a gidan nan ba ce, yayin da Ashiru ke rantsuwar wallahi ita ce. Alhaji Garba ya ce shi fa bai yadda ba sai ya bincika. Yayin da ake wannan cakwakiyar kuwa a can gida Najeriya, Jidda suna gudanar da umuransu a Makka tare da zagaye guraren tarihi domin ƙarin ilimi, yayin da duk inda suka je sukan duba komai akan mata bayani. A haka suka gama suka tattara suka nufi babban birnin duniya, wato birnin Madina. Kwanakinsu 7 a garin Madina, garin manzon Allah, gari mai tarin ni'ima, gari mai daɗin zama, gari mai cike da farin ciki. Duk wani muminin da ya shiga Madina to baya fatan ya fita. Kuka kan Jidda ta sha ba kaɗan ba a yayin da malam ya musu jagora ga ta ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa. A wannan ranar zai take ta kasance ta daban, tamkar yau aka haifo ta. Duk inda yake ya kamata su je, Malam Abdurrauf ya kai su ya nuna musu wurare, shine jagoransu. Ita dai Jidda tana ƙara mamaki, ina Aliyu ya shiga ne, tana mararin fa. Baki ɗaya kwanakin su Jidda 20 cif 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 suka tattara suka dawo ƙasar su ta haihuwa, wato Najeriya, cike da ɗimbin nasarori da suka ƙunso mutum da duniyarsa. Saukan dare su Jidda suka yi, hakan ya sa masu tarbansu suka kasance ƙalilan. Tana farin cikin dawowa ga ahalinta. Gefe guda na zuciyar tana kewar ƙasa mai tsarki, jin hawaye kawai ta yana gangarowa a kumatunta, wanda har ga Allah bata san yaushe suka fara saukowa ba. Muryarsa mai cike da sanyi da daɗi ne ya daki kunnenta. Ya kamata a naɗa ki sarauniyar kuka na ƙasan nan baki ɗaya. Gabanta ne ya faɗi, har abada ba za ta manta da sassanyar muryarsa ba. Da sauri ta ɗago idanunta ta sauke a kansa. Janye idonsa ya daga gare ta tare da ɗora mata hankicif a hannun jakanta a gabanta ya wuce. Da kallo ta bi shi tana sauke wani kasalallen numfashi a hankali. Sanye yake a cikin shadda ruwan gwaiduwar kwai, inda ya zuba hannayensa a aljihu. Duk da dai dare ne, hakan bai hana ta shaida kyawunsa da haibarsa ba. Mamaki take, dama ashe ya dawo Najeriya, shi yasa bata sake ganinsa a can ba. Allah ya tabbatar. Muryar Anti Siyama ne ta katse wa Jidda tunaninta. Janye idanunta ta yi daga kan Sheikh Aliyu wadda ya karisa suna gaisawa da Uncle Yahaya. Share hawayenta ta tana murmushin yaƙe. Anti, addu'ar mai kike yi ne? Na abin alkhairin da na ga yana neman kulluwa mana Jidda. Jidda bata fahimci inda Anti Siyama ta dosa ba, don haka ta yi shiru. Ita ma Siyama bata jazancin ba. Daga nan haramar tafiya suke yi, domin dama sun tsaya jiran Malam Abdurrauf ne da suke gaisawa da mutane. Har gida suka kai su Jidda. Su Umma na zaune jin suna jiran isowar su Jidda. Uncle Yahaya ne ya sanar musu ta waya, don haka suna jin tsayuwar motoci suka fito cike da farin ciki da ɗauki. Tuni farin cikin ganin juna ya sa ta manta da duk waɗanda suke wurin. Murmushi Aliyu ya limshe idanunsa, ba ƙaramin burge shi wannan ahalin suka yi ba. Haka zalika malam ma sun yi matuƙar burge shi. Anti Siyama tuni ta jikewar mahaifiyarsu ya mugun mamaye ta. Uncle Yahaya ne ya tsaya suka yi sallama da mutane, amma Jidda sun yi ciki cike da ɗoki. Bacci dai kan yau duk iya satansa da ƙyar ya iya satan wannan ahali. Ashe gari ma.
Da wannan farin ciki suka tashi. Kafin ka ce menene, gida ya ɗinke da 'yan taya murna. Anti Nafisa Kambe tun da farar safiya ta iso, haka zalika ini guda suka yi yau kuma ya kasance musu cikin farin ciki da karɓan baƙi da suke yi. Ita je Jidda sai kunya take ji. Dangin Umma suna nan suna ta kiran waya. Kawo Bunami ma, wato yayan Umma, ya ce Jidda ta faɗi duk abin da take buƙata ya yi mata, muddin bai fi ƙarfinsa ba zai mata. Dan ɗansa Banu da autarsu Umma Balu suna nan a garin Kano. Ta rasa ma abin da za ta zaɓa ne, don haka kawai ta bashi zaɓi ya saya mata duk abin da ya ga ya dace da ita. Albarka kan ta sha a wajen ‘yan uwa da abokan arziki da kakarsu. Rana ta uku da dawowarsu sai ga Abba suna tsakar gida suna hira da innarsu Balu. Balu ya shigo. Duk shiru suka yi, sai Balu ɗin sai take murmushi, shi ɗin ma ya saki fiskarsa tare da faɗin, "Yau dai Balu sai a kanon mu haka, aiko ni ce yayanmu, tun da na zo nake cigiyar ka, aka ce ka yi tafiya." Cikin inda inda yake faɗin, "Eh, eh, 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 tafiya ne wallahi, jiya ma na dawo da daddare shi yasa." Su Zara da suke zaune kunnuwansu na ƙasa, duk sai da suka kawunansu na ƙasa kai, duk sai da suka ɗago suka kalle shi saboda jin ƙaryar da ya shararo babba da shi, yayin da shi kuma ya harare su ya ci gaba da gaisawa da Balu. Duk abin da ke faruwa Umma na kicin tana jin su, amma ko tari ba ta yi ba, sai da ta ji shigarsa ɗaki sannan ta fito ta bi bayansa da ruwa ɗauke a hannunta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta gefe guda. Gaida shi ta yi, jin yadda ya amsa ne kawai ta ƙara kallonsa har ma ta kasa haƙuri ta ce, "Lafiya kake kuwa?" "Lafiya lau, me kika gani?" "Babu komai." Ta yi magana tana miƙa masa ruwa. So yake ya mata murnar nasarar da Jidda ta samu, amma ya kasa. Sai mulmula maganan yake a zuciyarsa. Tsaf ta lura da shi, amma sai ta yi tamkar bata gane ba. Daga ƙarshe da ya rasa ta inda zai kamo sai ya ce ya mai da akalar maganan akan zuwan Balu. Ita dai Umma daga eh sai a'a amsar ta. A haka ya ƙaraci zamansa ya mata sallama ya tafi. Sosai hakan ya yi wa Umma da Jidda ciwo a zuciya. Ko babu komai ya kamata ya nuna murnarsa ga nasarar da ta samu, ko don ma darajar addininta da ta samo nasarar a dalilinsa, amma ya yi ƙememe. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Aliyu kam dai ya rasa me yasa yake jin wani yanayi na daban. Yana cikin tunani kuwa malam yasa aka kira shi. Yana isowa malam ya ce, "Ka san dalilin da yasa na kira ka kuwa?" "A'a baba." Zama malam ya gyara sosai da murmushi, wato a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani, na hango maka wani abu ne. Kallon Malam Aliyu ya dan bai fahimci inda zancen nashi ya dosa ba. Malam ya ƙara murmushi karo na gaba ya ce, "Zancen yarinyar nan Jidda nake magana a kanta, wadda muka je Saudiya. Wannan fa dama ce a karo na biyu da ta zo mana. Na fahimci tun a Saudiya da wani abu a ranka game da ita, amma sakaci irin naka da wauta na ƙuruciya zai sa ka yi wa lamarin riƙon talala, wadda lallai idan ka yi wasa za ka ciji yatsa daga baya. Zancen da nake maka yanzu, tun muna Saudiya na ji sarkin musulmai na waya da mai ɗakinsa akan ya yi sha'awar nema wa ɗansa auren Jidda." Da sauri Shek Aliyu ya kalli malam cikin zaro fararen idanunsa. "Ba zaro ido na ce ka zo ka yi mini ba, kana son ta ne ko kuma hasashe na ne kawai baka son ta?" Ƙasa Sheikh Aliyu ya mai da kansa yana susar ƙeya, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ina so na cika maka burinka na farko baba, sannan har ga Allah yarinyar ta kwanta mini a rai." "To alhamdulillah Ali, lallai na yi farin ciki, Allah Ubangiji ya maka albarka. Wannan karo ba za mu yi sanya ba, don insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu zan je in samu mahaifinta da zancen so nake a gudanar da taron da za a yi a washe gari a ɗaura aurenku." A cikin zuciyarsa ya ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi baba." Tun a ranar malam bai yi sanya ba ya kira Uncle Yahaya suka yi magana. Wannan zance ba ƙaramin daɗi ya sa Uncle Yahaya ba, don haka shi ma bai yi sanya ba, kawai take ya doka waya ga mutanen Adamawa domin yin gayyato su kawunansu guda uku su zo a yi komai da su, domin baya so Abba ya ƙara ba su matsala a wannan karo. Take ya kira Abba ya sanar masa. Da to kawai Abba ya amsa, saboda time ɗin suna tare da Hajiya Hindu ne. Wannan kenan daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul Hajiya Mamar Jole. Yar mutan Nijar ta ɗauki nauyin kawo muku su saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka zalika, ina 'yan mata, ina matan aure, ina amare, ina masu shirin yin aure, ina zaurawa, kai kowa ma ba a bar shi a baya ba. Mamar Jole Ɗaya tamkar da dubu. Wajen tsantsarawa da kuma fesa muku kwalliya. To alhamdulillah, a dai wannan ɓangare na makeup, to Mamar Joli ta yi zarra, ta fita daban, ɗaya tamkar da dubu. Mutan da suke babban birnin Yamai, wato Niyami, to alhamdulillah gare ku, dama ta samu mutanen babban birnin Yamai, wato Niyami. Mamar Joli ta buɗe aji na koyar da kwalliya, wato make-up. Ina masu so a maida su tamkar 'yan mata, kai ko da shekarunki ya ja ne. To Mamar Joli sun ƙware farin ƙwarewa wajen kwalliya da sauya kamanni. Ɗan Fulani ya ce a rufe boda, za ka auri kyakkyawa da rana, da daddare gai da safe ka ga ta dawo mummuna. To alhamdulillah, a game da wannan ɓangare na makeup ko, wato Mamar Joli ta zo muku da abubuwa iri daban-daban: gyaran amare, gyaran 'yan mata, kwalliyar suna, kwalliyan aure, kwalliyar zuwa biki, kwalliyar fita kunya, kwalliyar tarbar masoyi. To mutan Nijar baki ɗaya, ba sai mutan babban birnin Niyami ko Yamai ba. In dai a yankin Nijar kake, to ga dama ta samu. Mamar Joli, Mamar Joli. Ajujuwa za su ci gaba da gudana na koyar da kwalliya lokaci nan ba da jimawa ba, komai zai fara aiki. Ga masu buƙatar koyo sai ku tuntuɓi Mamar Joli. Haka zalika ga masu buƙatar a yi musu kwalliya ma, na amare ne, na 'yan mata ne, na suna ne, na aure ne, na komai, za ku iya tuntuɓar Mamar Joli kai tsaye a kan lambar ta kamar haka: 80845164 ko kuma 99533742. Amma da Allah, duk wanda ya san ba shi da uzuri, kada ka kira namban nan. Iya mata ne kaɗai wannan ɓangare. Haka zalika matan ma, duk wacce ta san ba abu za a yi mata ba ko kuma ba abu take da buƙata ba, banda ya kira mara amfani. Duk wanda yake da buƙata to zai iya magana. Koyar kwalliya kake da buƙata a koya maka ko kuma a yi maka, to duk ga dama ta samu. Wannan kenan a ci gaba da labarin namu na littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa. Washe gari tun da asuba su kawo Safiyanu suka baro Adamawa. Cikin amincin Allah sun iso garin Kano da wuri, sun samu sun huta kafin su je su gaida Umma da taya ta murna. Albarka dai kan Jidda sun sha ba kaɗan ba da su zara. Uncle Yahaya dai bai faɗa musu abin da ya kawo su ba, ya fi so sai an kammala komai. Daga nan ko suka wuce gidan Abba, inda duk abin da za a buƙata na karɓan baƙi sai da Uncle Yahaya tanada daga gidansa suka tafi da shi. Baya buƙatar abin da zai ɓata ransa a gidan Abba. Abba ya yi mamakin ganin Kawu Sirajo sosai su Kawu Sirajo, don haka ya yi ta bin Uncle Yahaya da kallon tuhuma, yayin da shi kuma ya buris da shi tamkar bai san da shi a wurin ba. Sun zauna na minti 30 kafin Hajiya Hindu ta zo ta gaishe su tana yatsine yatsine, babu wanda ya bi ta kanta ma. Uncle Yahaya ma ko kallo bata ishe shi ba dama, tunda ta fita take masifa wai Yahaya ya kawo su Biliya Maula, duk sun zo sun cika mata gida da warin talauci. Tun Uncle Yahaya da Abba na zuba ido domin ganin Hajiya Hindu za ta kawo musu ko da ruwa ne, amma ina, har suka fidda ransu. Don haka Uncle Yahaya ya miƙe ya fita. Mintuna kaɗan ya shigo da kulolin abinci, dama can ya cika, nan da nan ya cika tsakiyar falon da kayan arziki. Ko zama bai yi ba, yana nan ko suka zai ƙaran shigowar mota. Hakan ne ya sa Abba haɗiye tambayar da yake ransa, suka miƙe suka fito domin tarbo su malam. Gaisuwa suka yi cikin mutunta juna kafin kai tsaye malam da kansa ya fara faɗin abin da ya kawo su, don a ganinsa da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Kafin ma Abba ya tofa nashi, suka wasu Fiyano sun ba da Jidda tare da sanya albarka da addu'an fatan alkhairi. Daɗi ne cika zuciyar malam. Cikin faɗaɗa murmushin sai ya ce, mu da muka zo neman izini domin fara nema shine har za a ce an bamu. Kawu Sirajo ya yi dariya irin tasu ta manya ya ce, malam, kai uba ne, kimar ka ta wuce haka a faɗin Najeriya, bare har a ce ka zo neman izinin zance.
Ka tafi? A'a, an baka yarinya. Kai karan kanka mai aurar da Hauwa'u ne ko ba mu wajen, balle kuma babban mutum irin Sheikh Aliyu a ce ya ga yarinyar ka ya ce yana so, har sai an tsaya dogon zance. Ba dan ba dan ba ma mu sai mu ce a ɗaura aure a tafi da amarya kawai. Dariya suka sa baki ɗaya inda suka yi musabaha. Malam ya ce da hakan za ta kasance da na yi murna kuwa, amma in dai hakan ne to me zai hana in ba mu yi gaggawa ba juma'a mai zuwa na sama sai mu ɗaura aure. Malam, in dai hakan ya yi to alhamdulillah ba mu da ja, tunda dai yarinya ta taɓa aure babu wani dalilin da zai sa a yi ja. Uncle Yahaya ne ya yi maganan nan. A take kowa ya yi na'am da wannan magana. Ganin haka shi ma Abba ya bi ayarinsu yana amsawa cikin dariyar yaƙe. Take-take a nan kuwa malam ya ajiye sadaki ₦200,000, amma su kawo Biliya sun nemi a rage. Malam ya ce lala lala, ba za mu rage ko sisi ba, sai dai ƙarawa da ya kamata mu yi. Wato abin da muka kasa fahimta da ɓalɓalcewar rayuwar aurenmu a wannan zamani shine sakaci da yawan sakin aure. Ba komai ne ya kawo haka ba yake kawo wannan matsalan sai rashin ƙarancin sadaki. Inda za a ajiye dukkan bidi'o'in da yake cikin aure a yanzu a shagalin bukukuwan da za a yi a rinka yin sa daidai, ba sai an tsawwala sadaki ga masu aure ba, lallai ko za a samu sauƙi na sake-sake da mace-macen aure. Yaro zai biya 50,000 ko 30 sadaki da an yi aure. Da zaran an yi aure ta yi ba daidai ba shikenan sai ka ga ya sauta. Dan ana magana ko ya ce ga mata nan ledar ruwa ta fi su wahala. To shikenan kaga ya san da zaran ya samo 200,000 ko 200,000 da wani abu zai masa wani auren. Inda a ce zai fahimci wahalhalun da yake ciki, haka zalika kuma ya kashe uban kuɗi mai uban tsauri, to lallai kam da zai fahimci hakan ɗin. Haka zalika kuma a cire duk wata bidi'ar da take cikin aure, kowace irin bidi'a ce, amma sadaki kawai za a yi. Bayan cire bidi'a a ƙara sadaki ya zama 200,000 ko 300,000. To wallahi da duk wanda ya biya 200,000 ko uku zai ji shakkar sakin mace. Kafin ya tara wannan kuɗin ma ya jikkata. Sannan a canza musu tunaninsu ga wannan shaiɗancin na fati da suke yawan yi. Kun ga mutum da kuɗin sadaki zai ji ko kuwa da kuɗin bidi'ar aure. Ni fa yarinya ta Jidda mata girmi sadaki 200,000. Kaf yara na ban yarda a bani ƙarancin sadaki a kansu ba, ban kuma yarda mazan nan suka yi mafi ƙaranci ba su ma. Sannan bana biya ma yaro sadakinsa, zan dai taimaka masa da wani abu a ɓangare na aure, amma kuɗin sadaki da kanshi zai nemo. Wannan ma Aliyu da kansa ya ba da abinsa. Kai suka jinjina tare da cike da gamsuwa da maganar malam 100% don jin ransu lallai kuwa su ma za su yi aiki da wannan shawara mai matuƙar kyau da nagarta da ya ba su. Fita suka yi suka bar malam suka ci abinci wadda su Uncle Yahaya ne ya ta roƙon su kafin su amince. Wannan kenan. Bayan tafiyar su malam kuwa kawu Suraju suka sa Abba a gaba zuwa gidan Umma. Lokacin Zara da Jidda ba sa nan, sun je gidan Anti Nafisa. Walida da Umma ce kaɗai a gida. Mamaki sosai Umma ta yi, a tunaninta ma dama Abba ne ya kai ƙaranta ita da Uncle Yahaya wajen su kawu Safiyanu akan barin Jidda da ta suka yi ta je Saudiya. Amma inda ta zauna sai ta ji jawabin nasu bai doshi can ba. Farin ciki ne ya lulluɓe ta, don ita wallahi 100% ta amince da wannan zance. Bin su ta da addu'ar Allah ya sanya alkhairi kawai. Abba tun da aka zauna bai ce uffan ba kuma bai damu da Umma ba. Ana cikin wannan magana sai ga Jidda ta dawo, da yi hanzarin komawa da sauri da rawar jiki. Uncle ya ce ki daure ki zo Jiddodo na, ƙarfafa zuciyarki, kin ji yar albarka, iyayenki ne duka a nan. Jikinta na tsuma. Zara ta kamo hannunta suka ƙariso, har ta gama haɗa zufa, muryar ta na rawa ta gaida su. Kawu Surajo ya ce Allah ya yaye miki, kin ji Hauwa'u, Allah ya warware wannan kulli cikin hikimarsa da rahamarsa, ya gaggauta saka miki. Da amin suka amsa masa. Sai dai banda Abba da ya shiru yana sauraren su domin jin haushin su kawu Surajo ya yi, su ma wasu sun amince da ƙaryar ciwon Jidda na shirme. Babu mai bashi amsa dan da zuciyar shi yake magana. Kawu Biliya ne ya yi mata bayani abin da ya faru. Mamaki ne ya kama ta. Wannan babban malami da duniyar musulunci ke alfahari da shi ne yake santa da aure. Hala dai kallon tsoro ya mata, ina ita ina shi. Kin yi shiru Hauwa'u, ko baki son sa ne?
Kin san yanzu ke bazaura ce, kina da damar ki zaɓi miji da kanki. Wannan ɗin ma mun yi miki katsalandan ne saboda ganin nagartarsa, kuma tun kan aurenki na farko ya nemi aurenki. Allah ne ya ƙaddara sai kin auri wancan da kika fito. Amma fa idan bai miki ba, lokaci bai ƙure ba, ki faɗa mana, tun da dai ba ɗaura auren aka yi ba. Idan tana kwararar da hawaye, bata san dalili ba, ta ce, duk yadda kuka yi wallahi kawu, ne mai biyayya ce a gare ku. Zan kuma karɓi duk abin da kuka zo min da shi hannu bibbiyu, tunda na san ba za ku cutar da ni ba. Ajiyar zuciya suka sauke, kowa ya fara sa mata albarka, aka sallame su. Daɗi ne tamkar zai kama Zara da Walida tunda suka je ɗaki sai kwasar rawan shoki suke, har ma da rera wa Jidda waƙar amaryar Shek. Ita dai shiru tai tana bin su da ido da dariya, tana ci gaba da hawaye maras dalili. Tuni zancen auren Jidda ya karaɗe dangi, kowa idan ya ji sai ya taya ta murna da jin wannan zance na alkhairi. Malam na dawowa ya kira Aliyu ya shaida masa yadda aka yi, har ransa ya ji daɗi wadda har kamilalliyan fiskansa sai da ta nuna. Ayyanawa yake a ransa nan da kwanaki 3 zai zamo ango a karo na biyu kenan. Wannan hikima ce ta Ubangiji, don bai ma taɓa hasashen aure a nan kusa ba, amma dai ya sa a ransa tabbas zai yi mata biyu, to sai dai bai taɓa tunani nan kusa ba ne. Sosai da sosai malam ya masa nasiha akan haɗa mata biyu da adalcin mata biyu da shawarwari, duk da ya san sha'anin shi ɗin ma ya sani. Sheikh Aliyu godiya ya yi tare da karɓar nasihan malam hannu biyu, duk sai ya ji jikin shi yana masa sanyi, yana shakkar tunkarar Maimunatu da batun. Gashi dama ba ta da lafiya a tsakanin nan, yana kyautata zaton ma ciki ne da ita. Ga dukkan alamu mace mai yaron ciki bai kamata wannan ya je gare ta ba, don gashi nan alamomin ciki sun bayyana a gare ta. Shi yasa ma inda ta ƙi yarda ya kai ta asibiti bai matsa mata ba, ya samo mata magungunan da ba za su cutar da ita ba. A haka ya ɗauki hanyar gidansa sukuku, bayan ya shiga ya gaida su baba ya musu sai da safe. Wannan kenan. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba tare suke da yardan Allah. Na bar ku lafiya.